Kai! Ni fa na san ba wani abu ya ja min wannan masifa da nake ciki ba irin zafin zuciyata. In ban da haka ta yaya za a yi na miki saki ɗai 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 har sau uku?
Ai laifinka ne. Kai ka fiye saurin zuciya kuma an gaya maka magana baka bincike ne shine yasa.
Amma yanzu abin da nake so da ke. Ke ce wadda za ki shiga ki fita, ki samo mana mafita, ki samo mana yanda za a yi alaƙar mu ta dawo ta ci gaba da kasancewa kamar lokutan baya.
Kaman yaya? Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine, kin ga dai nan gidana ne.
Eh.
Kowa ya riga ya san a nan muka rayu aure da ke.
Eh.
Kuma yanzu gashi kin kammala idda. Saboda haka ni yanzu zan fita zan bar gidan nan.
To.
Zan bar ki a ciki ki ci gaba da zama. Amma ki lalubar mana wani fakiri.
To shikenan.
Wanda dai zai iya biyayya. Sai ku yi auren kisan wuta.
To.
Ina so duka duka abin da za a yi kada ya wuce kwana 7. Ya aure ki ya baki takardar ki cikin kwana 7 ko nawa yake da buƙata zan biya shi. Amma ina da sharadi.
To.
Magana ta gaskiya daidai da gyalan ki ban yadda ya taba ba.
To shikenan.
Kwana 7 nan shi dai kawai nasa shine ya bi umarni. Ya aura ya saki. Bata masa rai kika me aka yi ba ruwan jama'a. Su dai shaida kawai kin yi aure. Shine kawai buƙata.
To shikenan.
Ki dace kammala idda kin ga kan lokacin ni kuma zan yi doguwar tafiya ta duk abin da ya kamata kan na dawo kin gama idda saboda ni ba zan jure ina ganin ki kina sagarabtu a gari kuma ba ni da damar da zan aure ki ba matsala ta iya faruwa.
To.
Wannan ita ce magana ta ƙarshe.
To shikenan.
Ni zan tafi. Inda wani abu sai mai waya sai in turo miki.
To shikenan. Allah ya kiyaye.
Haki, amma gaskiya Alhaji baka kyauta ba. Ni abin ya ma bani mamaki. Ya za a yi ƙiri-ƙiri saboda Allah ka zai ka aikata wannan ɗanyen aiki da hankalinka, da tunaninka, da iliminka, da girmanka.
Wai kai shau me haka ne? Ya ga magana ana ga maka an riga an gama zartar da hukunci me laifi na ciki? Wai kai da kake wannan magana idan na rabu da yarinyar nan a gidan uban wa zan sami irinta?
Kamar ya ga suna rititi a gari kala-kala da wanda suka fita ma da yawa.
Kai ka gansu ni ban gansu ba ni ita na gani a cikin dubu na riga na zaɓo a bata kuma abu ya riga ya da kaddara ya kake so na yi kuma yanzu na da buƙatar in mai da abata.
Maganar gaskiya bai kamata fa ka aikata wannan abun ba. Wannan abun da fa ka yi kuskure ne kuma kana gani ka sani kuma shari'a ce fa. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka je ka sallame su kuma da kyautatawa. Da haka yanda shari'a ta zo ka sallame ta ka bata abin da za ka bata Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Yushau bai kamata ka riƙa min irin wannan ba dan ka ji labarin nan banda amintaka ba zan ga maka ba banda ban ina tsoron Allah da fa ba abin da zai ba a gidana fa take sai mu ci gaba da zaman mu amma na ce ga layin da shari'a ta ce ayi ko ba haka ba dan a dan je aure ta dan fifit kawai kwana 3 5 an sako ta ta dawo ta idda ba fa cewa ne fa kan ta gama idda zan mai da ita ba magana ce ta dan shiga dan samun dan kujajarin wani bawan Allah wanda yake jin jiki ƙarshen ta malala zan samu saboda in na bashi abin da zan bashi bai da shi yanda ake wahalar abincin nan wani ya jima bai ci shinkafa gwamnati ba na ɗauki kuɗi na ware kuɗin da zan bayar masu kauri wanda in na ba talaka ya fita put daga cikin matsala so ka bar ni da Allah da Annabi ka daina min irin wannan kar ka kashe min jiki da Allah.
Maganar gaskiya baka son gaskiya kuma baka tsoron Allah. Har kake magana cewar to in dai har gaske ne cewar tsoron Allah kake yi to ka ƙyale ta ce tafiyarta tunda mai faruwa ta riga ta faru. Wannan magana kawai haka take. Maganar gaskiya.
Ka ga yau matuƙar ba za ka bani goyon baya ba ya kamata ka ƙyale ni. Kai fa ka kasa gane cewar kaddara ta riga fata. Magana ta gaskiya mazhaban nan a addinin nan ma fa mazhabobin nan suna da yawa. In taka ta yi zafi ga malamai nan baje baje sai na je gun malami hankali na kwance ina bacci zai bani fatawa lallausa mai sanyi mai daɗi mai harkata kuma fi sabilillahi kai sai kuma ka sana gaba ka tafi ga wasu maganganu marasa daɗi. A'a ba zan jure ba.
Sai dai malamin da yake baya tsoron Allah shine zai dora kai goyi da bayanka akan wannan kuduri naka. Amma duk malamin da yake tsoron Allah ba fa zai goyi bayanka ba. Zai gaya maka daidai da irin abin da ni ma na gaya maka ko ma fiye.
Yushau.
Na'am.
Ba ka ce matarka ba ta so ka ga yamma ba ne?
Eh.
A matsayin ka na mai adalci ya kamata ka tafi gida.
Kora ta kake kenan.
In ma ban kore ka ba da lokacin tafiyar ka ni ina da abin da zan yi. Yawwa.
Bari in gaya maka. Hausawa sun ce fa in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. In kuma ka gani ba ka ga da kyawu ba.
Salamu alaikum. Eh, haka aka yi?
Allah ya kyauta. Shikenan.
To. Ba matsala.
To shikenan. Haka kurin me ruwanka? Matarka ko ta? Aikin banza aikin wofi, in na rabu da uban wa zai bani irin ta? Ka ƙyale ni kawai.
La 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 sai wayan.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Sadiku.
Antoni. Ya Allah, barka da hutawa.
Sadiku.
An yi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gari ya al'amura?
Yau na ce duka jama'a wai ina suka shiga ne?
Shi ne ai na ga kai kaɗai ne a majalisa.
Ni kaɗai. Ni kaɗai na zo na zauna. Ai ni kaina na zo na shimfiɗa tabarma na zauna ne. Alhaji Raba nake jira, Alhaji Raba wannan?
To wannan.
Alhaji Raba mai kusa?
Na'am, eh, na gane.
Alhaji Raba mai kusa shine muka yi da shi. Ya ce da ni da Allah a sama masa wata ƴar gwaggwaɓar bazawara sakin wawa haka.
Na'am. Eh.
To shi ne fa Allah ya sa aka samu akan tudu. To shi nake jira ya zo ya ɗaukin zamu je ya ganta.
Ikon Allah. Masha Allah. Eh, ka ce dai ana ta ci gaba da harkoki.
Alhamdulillah.
Ai ni gara ma da nesa a na same ka kai kaɗai ɗin.
Eh.
Dan dama ina da ƙorafi.
To.
Ai zaman tare bai ce haka ba Malam Tanimu. Gashi muna tare da kai ana ta ƙulla harkokin nan, shikenan sai dai mu rinƙa gani ga maƙota ana haɗawa mu shiru. Ai ya kamata a ce ni ma ɗan lalubo min wata mai ɗan gwaɓi-gwaɓi. Wata ƴar hajiya haka da ta ɗan tara abin duniya take so a taya ta ci.
To.
Eh.
Ka ce ko mijinta ya mutu ya ban mata dukiya.
Yawwa.
To. Ita kake so?
Ƙwarai kuwa.
To ai da a ce Allah ya sa ka san yaran.
Eh.
Yaran mu na masu dalilin aure. Ai yanzu ɗin nan inda ka san rabon fili in na game da mai irin harkata in na ce ya kana da man kina jikinki?
Eh. Eh.
Ai haka ake ce mata.
Na'am, ita ce kenan man
Eh, man kina jikinki?
Eh.
To hajiya da kuɗin ta kenan.
Na'am.
Eh.
Ai ni ma kuwa man kina jikin naki za a nemo ma.
To.
Eh, dan ni ma ta tashi nawa ma.
Yawwa. To wannan shine idan man kina jikinki ne akan ba mu 10,000.
10,000?
Eh.
Haka ne to amma Malam Tanimu kaga kamar ni yanzu ai na gida ne, ya kamata a ce a goman nan a ɗan duba a mun rangwame.
Ai 10,000 da muke karɓa ba wani abu ba ne, kuɗin littafi ne da kuɗin takalmi. Idan aka rubuta aka rattaba sunanka, ka san irin wannan haɗuwa suke.
Na'am.
Sai dai ka ji gijib an samu irin wannan.
Na'am.
To da sun faɗo in Allah ya sa sunanka ne a sama to kai zan kai.
Na'am.
Yawwa. Ko wacce aka mutu aka bawa gado ko kuma wacce ubanta yake neman kai da ita yana da kuɗi. To da Allah ya kawo irin su ita kuma ta yi kwantai to sai a neme mu. Kai ma kuma sai in neme ka. Amma magana ta gaskiya a haka ake ba mai.
Duk da haka ka san ni harkar ta ƴar buga-buga ake.
Eh gaskiya ne, buga buga kake.
Yawwa. Ko yaya dai aka ɗan min giɓi ai zan san zaman tare yayi amfani.
To yanzu dai abubuwa takwas.
Yawwa to dama dama.
Eh.
Abin da za a yi ni kuwa ne maka alƙawari ko da rigima zan haɗo takwas ɗin nan in kawo.
To.
In dai za a samu. Kawai dai fatan da nake yanzu a shigar da ni a liskar sai na zo a ce kuma na makara.
A'a, ai ƙa'idar littafin in ka bayan ne za a sa sunanka ai daidai inda ka zaga bayan.
A to ai kuwa zama bai ban ga ta zama ba, dole zan ƙoƙari in kawo don in shiga list. Eh.
Haka ne.
Insha Allahu za ka ji ni a kurkusa kurkusan nan.
To in Allah yadda a cikin addu'a ka sa ko ƴar mai hali ko hajiya da kanta.
Masha
To biyun nan in suka samu zan ma magana. In Allah yadda.
Allah ci da Allah ci da mu.
Amin.
Ba damuwa.
Amin.
Eh, bari in gani.
Ai malam ana rashin mutunci. Jaji.
Na'am.
Ya gida? Ya al'amura?
Lafiya ƙalau. Wallahi alhamdulillah.
Madalla.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
To madalla.
Kuma sai na ji kira bagatatan.
Wallahi kuwa.
Allah mai iko, sana'a mai kai mutum guri. Na ce to wataƙila ko irin 'ya'yan dangi aka samu waɗanda suka ƙi shiga kuma za a taimaka wa 'yan uwa.
Allah sarki.
Eh, to dai na ce dai bari in zo.
Wallahi ba ɗaya.
Eh, Allah mai iko.
Ni ce. Eh, ni ce nan.
To.
Sakamakon mun rabu da mai gidana ne. Eh, mun rabu da shi ya mun saki ma uku haka.
Eh.
To shine.
Abu bai daɗi ba.
Na ce da Allah a kira mun kai. Eh, a neman mun mai hankali, ina so amma mu yi abun mu a cikin sirri da Allah. Eh. Yawwa eh.
Eh.
Duk abin da yake buƙata za a yi. Ko ma menene.
Eh.
Amma kai ya shige kwana 7.
A Kwana 7 nan gaba a ko a cikin kwana 7 za a yi komai?
A'a, a kwana 7 za a yi a gama kawai.
Eh.
Yawwa eh. Ya faɗa.
Kina nufin kisan wuta.
Yawwa eh, kisan wuta. Yawwa eh, kisan wuta. Sai ka gane.
Eh.
Yawwa. Sai abin da ya faɗa ma zan ninka mishi dai.
Eh. To
Yawwa eh, zan ninka.
Eh. A babu komai. Za a kashi.
To ba matsala.
In Allah da zan duba.
Eh.
Zan tuntuɓa.
Tam shikenan.
Kuma in na samu zan kawo.
To ba matsala.
To amma abin da nake so in ji.
Eh. Tam.
A in aka samo shi saboda gudun kar a yi kitso da kwarkwata.
Eh, gaskiya ne.
A kashi ki gan shi.
To ba matsala.
In yayi to sai abin nan.
Ba matsala.
To nagode.
Yawwa, nagode, ba matsala.
Yawwa. To shikenan. To yanzu abin da za a yi.
Eh.
Mu dama abin da ake saka mana 20,000.
A'a, to baka da matsala.
Eh.
Ni kuma zan baka 50,000 ma.
Ina godiya.
Yawwa, nagode.
Ina godiya.
Yawwa.
To kuma bayan wannan Hajiya za ta ɗan tura min hotuna.
Eh. Ok, hotuna ko?
Wanda su ne zan nuna.
To ba matsala.
Eh.
Bari in sa. Yawwa. Yawwa, to ya shigo?
To ba da. Eh, da yake in na je zan sa data.
To ba komai, to nagode.
To a huta lafiya.
Yawwa, a sauka lafiya.
Eh, a huta lafiya.
Yawwa, nagode.
Wannan lambar dai da aka kira ni a ita ce ake saka kuɗin.
To eh, to ba matsala, to ba komai.
Eh, a tashi lafiya, a tashi lafiya.
Ina jira. Yawwa. Yawwa.
Sannu da fitowa.
Yawwa, sannu dai.
Hajjaji.
Yawwa.
Sannu sannu.
Yawwa.
Yawwa. To Hajiya.
Na'am.
Kamar yadda muka yi da ke.
Yawwa.
Yawwa, kamar yadda muka yi da ke Hajiya.
Eh.
To ga Sadiku.
Oh, masha Allah.
Eh, wannan shine Sadiku.
Ƙwarai ƙwarai.
To. Mhm.
Eh, kin dai ga Sadiku ai.
Na gan shi.
To cikin ikon Allah dai kin san yana da kyau a ce a aure ba a ɓoye komai ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa. Na yi masa bayani wannan abu za a yi ne na kwana 7 kamar yadda na gaya maka.
Eh.
A kwana 7 ba cas ba as za ka ba da takarda.
Eh. Eh.
Yawwa.
Ba damuwa. Ba Ba matsala.
Taimaka maka za a yi abin nan. To don haka yana da kyau ke kuma Hajiya in gaya miki waye Sadiku, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To magana ta gaskiya, Sadiku duk inda malalaci ya kai ya kai. Ko ba haka ba? Ai dole ne a samu mara zuciya wanda bai da kataɓus shine zaki iya juya shi yadda kika so, ko ba haka ba? To shine shakwanta irin wanda za su fi daɗin sarrafa a wannan harka.
To.
Kamar yadda kika ce da Sadiku sati guda.
Eh.
To fa Sadiku tashi sai kin ce masa, zauna sai kin ce masa.
To.
Ba sawa ba fitarwa.
Ƙwarai kuwa, duk abin da aka ce haka zan yi, insha Allah.
Baya sana'ar komai. Yawwa. To na ga cewar irin sa shi ya dace da wannan abu saboda za a iya controlling ɗinsa.
To.
Yawwa. Sadiku. Yawwa, ka gaida ka gaisa da Hajiya.
Hajiya, ya gida?
Lafiya lau.
Masha
Yawwa.
Gaskiya bai mun ba.
Sadiku. Sadiku, Hajiya ta ce baka yi.
Dole ta ce ban ba. Ban gane ban ba.
Eh, baka yi mata ba. Yanayinka da tsarin halitta bai ba. Yawwa.
To sai a biya ni kuɗi na ai.
Wani kuɗi kuma Sadiku? Kuɗi da ka bani kuɗin takalmi ne.
To da na ba da na takalmi sai a tattake ni kuma a kawo ni a ce ban ba.
Da za a ci gaba da cigitawa ko Allah zai haɗa ka da daidaita ka Hajiya.
Na'am.
A huta lafiya.
To na
Eh, za a ji ni. Da wuri za a ji ni in Allah.
To ba matsala.
Yawwa, sauka lafiya Hajiya.
To.
Yawwa, sauka lafiya. A fito lafiya.
Ba fa zan lamunci wannan rashin mutunci. Dama ka kawo ni ne a ce mutunci, ka zo ka gama kushe ni a gabanta, ba dole ta ce ban ba.
A halinka aka faɗa. Ƙarya ne, ai yanda na faɗa hakan kake, saboda ni ba zan yi ƙarya ba. In aka zo kuma bayan an zauna aka samu aka sifa.
Akasin me za a samu?
Yadda na faɗa ba hakan kake ba.
To abin ba na wucin gadi ba ne, sai ka kuzanta ni ka amma kawai sai ka zo ka condemning ɗina ba dole ta ce ban ba.
A'a. A'a, ni ba zan ba zan yi munafunci ba.
Kwaran kwatsa sai an biya ni kuɗi na.
A'a, kuɗi ba ko a gaban doka ni kuɗin takalmi ka ban. Ka gama ba zan bar gidan nan. Duk taratsin da za ka yi ba ni ba na iya ba.
Ai a nan ɗin ma na fi son gidan ta.
Barka dai, ina gajiya? Ya gari?
Lafiya.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ikon Allah. Ka san muna da mutane da yawa. Wallahi ban shaida fuskar ba.
Sunana Sabitu.
Eh, Sabitu, Sabitu.
Ɗan gidan Malam Bala Wanzan.
Malam Bala Wanzan. Eh, Allah sarki. Ga kama nan kana faɗa. Eh, ikon Allah. To, eh.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau. Madalla. To, amma dai kai daman baka gari ko?
Eh wallahi, ai dai ka san ina kudu, a kudu nake ɗan harkokin.
Eh.
Wallahi muna ɗan taɓa sana'a gwangwan.
Eh, lallai ana fama da ƙarafa. Eh.
Ka san ita hanyar neman abinci ba inda ba ta kai mutum.
Haka ne.
Duk inda Allah ya da abincinka ko ruwan shanka a waje sai ka je.
Sai ka je ko mutuwa ce.
Shi ne.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Ai.
Eh.
To kuma daman lokaci lokaci haka mukan ɗan leƙo.
To, eh.
A ɗan duba tsofaffi.
Eh.
Kuma a ɗan zo masa ɗan abin alherin da aka samu.
Ƙwarai kuwa.
Domin sa albarka.
Shi ne neman albarka.
Wallahi to shi ne wannan karin ma na zo.
Haka.
To kuma bayan na zo.
To.
Sai suka nemi cewa gaskiya bai kamata in sake komawa haka ba.
Eh.
Ma'ana dole sai na yi aure zan tafi.
Ikon Allah. Ashe ka ce har yanzu ana ƙasa. Ashe ba a samu tashi ba.
Wallahi ai ka san shi aure lokaci ne.
Eh.
Shi da aure da mutuwa in dai lokacin su bai ba, ba a isa a yi.
Eh.
Amma lokaci dole sai an yi. Kuma ka san da ake sana'a.
Eh.
Ce ka bar gari ka je gari ba naku ba. Ko musamman kudu.
Haka. Musamman kudu.
To kaga.
A ba a nemo a can ba. A ina, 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 ai can ta kurmi ba ta yi ba.
To suka yi min wannan magana sai na auna ga to ai ba wata yarinya da na sani ni zan iya zuwa zance gunta.
Gaskiya ne.
Yara ne wasu an haife su ma bana nan. Wasu kuma na ta wasu suna mutsi mutsi, wasu suna jara-jara.
Ƙwarai da gaske. Gashi ni kaina ban gane ka ba ai. Haka ne. To babu damuwa.
To kuma ga shekaru sun ja, ba ka riƙa tare yara a hanya ba suna ce ma baba. To shi ne ga to gaskiya aka ce in tafi wajen Malam Tanimu.
Eh, eh, gaskiya ne.
Aka ce ai shi sana'arsa kenan haɗa aure.
Eh.
An ce akwai 'yan mata zawarawa har su sauta ga wani da.
Eh, to babu damuwa. Yanzun nan ma banda na bada wayata caji. Ai da na nuna maka su. Akwai zawarawa, akwai 'yan mata, akwai ɓangaren juya, duk muna da su. To in Allah ya yarda zuwa magariba sai ka tadda ni a gida. Sannan wayata ta yi caji sai in nuna masu fella fella. Eh, eh, kowacce da farashinta. Amma irin taka dai budurwa za a sama maka ana ba mu 10,000.
To ai ni abin da nake so a samun ni dai yarinya kamila nutsatsiya 'yar babban gida.
Kar ka damu.
Wanda iyayenta manyan mutane ne.
Kar ka damu. Ba damuwa in Allah ya yarda. Eh, 10,000 ne kawai abin da ake ba mu.
10,000 Malam Tanimu ai ko a hanya muka haɗu ai za a iya bayarwa kyauta ai ba komai bane.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, ai lamba ta a nan ake turawa.
To ai bari in tura ma yanzu ma kawai.
A'a, ikon Allah. Ai haka. To shikenan. Yawwa. To na gode, na gode. Insha Allahu za a ji ni.
To in Allah ya yarda da an yi magariba ko?
Eh, sai ka zo gidan ba? Eh, sai ka zo gidan.
To zan zo.
In Allah ya yarda za a ji ni.
Amma sai na zo.
To ka lafiya. A gaida tsofaffin.
Saji.
Madalla. Allah mai iko kai, amma yaro an daɗe a ƙasa. An daɗe a ƙasa gaskiya ne. Ni fa magana ta gaskiya Sadiku. Kai sai ka ce baka san yadda tsarin nan yake ba? Ba fa yau na fara dalilin auren nan ba. Kuma ba a kanka zan ƙare ba. Na yi na yi ka fahimci abin nan. Dama shi ita sabgar aure haka take. Ana iya zuwa wani ma sai an je za a sa rana abu yake tarwatsewa. Don haka magana ake ta walau faɗa ma a samu walau a rasa. Yau an kai ka gun hajiya ba ka yi mata ba. Tsari da zubi da diri naka bai mata ba.
To dama ya za in mata? Ka je ka gama ɓata ni. In wani aibu na za ka faɗa sai ka bari daga ni sai kai.
Ko kuma inda ba can ba, amma sai inda aka je wajen nema kawai ka zo ka wargaje ni ka baje ni a gaban ta, ya za a yi ta ce na yi mata.
Ba fa magana ɓaci ba ce. A cikin abin da na faɗa gaya min me na ƙarya. Ba hakan kake ba?
Amma dai ko ba ƙarya ba ne, ai nema aka tafi. Sai ka ɗan harkar ta kuma ɗin rufa rufa ce, sai ka ɗan mata ƙarairayi a rufe a yi a gama. Abin nan fa na sati ɗaya ne, auren sati ɗaya ko daga kwance na kai shi.
Ka yi a kwance? To kuma shikenan sai a yi min tasau. Sai a dawo a ce a'a ai abin da na faɗa ba haka ba ne. Ni fa kaga magana ta gaskiya Sadiku, wannan abun ni fa ban so ya zo mu da haka ba.
To 8,000 da na bayar ba da yardar ka na bayar ba? Kai fa ka yarda ka lamunce, don haka a dawon da kuɗi na.
Wannan abu fa dama haka yake. Yau Allah ya sa an je ka kai gurin Hajiya mai ɗan duni-duni, na soka da arziki, abu bai yiwu ba. Ko ba haka ba? To gobe ba mamaki in samo maka atuwa. Ana haka sai ka ga wata Allah ya sa ko man gyaɗa take ko wani abu sai ka ga ita ta yadda da kai.
Wato ga inda yake da gwaɓu-gwaɓu ka je ka lalata ni sai gun mara amfani nan to ni ba kawai ni a dawon da kuɗi na ba na buƙata. Harkar nan duk na tsallake mutum nawa na sani wanda suke harkar. Munzala harkar da yake kenan. Mutawakkil abin da yake kenan. Alhassan harkar shi kenan. Duk na tsallake su na zo wajen ka saboda ina ganin da kusanci. Kuma gashi kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ba zai yi ba.
Bari in gaya ma magana ta gaskiya. A magana ta gaskiya fa kuɗi fa ko gun hukuma aka je na ci su.
Ba haka ka ce?
Domin me? Domin dama kuɗi ka bayar ai ba rila'a aka yi da kai ba. Kuɗin takalmi ne. Kuma na je na nemo.
Ai ko wallahi kuɗin nan sai dai hukuma ta raba ni da kai.
Ka je ko ina za ka je ka je.
Haka ka ce?
Eh.
Ai ko za ka gani da hukuma. Don akan wannan kuɗin sai dai kowa ya ji mu da kai. Ba zai yi ba.
Ko ma ina ce ka tafi. An ƙi a biya. Na ce an ƙi a biya.
Haka ka ce?
Eh.
Shikenan. Ai shi yasa gashi nan kullum sai hawa kake. Za ka ga yanda zan yi wallahi. Kuɗi na sai sun fito.
Mutane kullum ba tawakkali. Rashin tawakkali ya sa ga ka nan kullum gobe ijiya. Ni yau majalisar ma ba mutumin da ya leƙo wallahi. Hajjaji, Hajjaji, Hajjaji.
Na'am, na'am.
Hajjaji Makatu.
Na'am.
Hajjaju na ce ba?
Tam.
Abu na gani fa yana ta ɗaukan lokaci.
Wallahi tallahi dai.
To, kin san yanayin al'umma ne. Ba kowa za ka je ka ba wa amana ba.
Gaskiya ne.
Mutane sun lalace.
Gaskiya ne.
Sai ka ba wa mutum amana sai ya kasa riƙewa.
Gaskiya haka ne.
To shi sa fa nake ta taka tsantsan.
Gaskiya.
Nake ta taka tsantsan akan wa ma zan tunkara da wannan abu. To amma da na ga abu yana ta ɗaukan lokaci.
Eh.
Sai jiya da daddare bayan na gama sallar walaha.
Allah sarki.
Sai na zauna nake ta tunani na ce to bari in zo in samu Hajiya.
Na'am.
Ban sani ba dai ko Hajiya za ta yarda wai ai hannuna ya san na gida.
Allah Alhaji ko?
A'a. To ai kin ga tuwo na maina.
To haka ne.
Ba wanda zai ji.
Haka ne Alhaji.
Sai mu yi mu rufe abin mu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Alhaji, kana ganin hakan ba matsala?
A'a ba fa wata matsala fa.
To Alhaji.
Ai ni a gona ba matsala gaba ɗaya.
Eh, to saboda ina buƙatar sirri.
Eh a'a to ai shi yasa na ce a bar sirri a gun me shi.
To shi kenan.
A'a to kuma ba shi kenan ba.
To ai ba matsala Alhaji ai.
Eh.
Ba komai wallahi Alhaji.
To na gode, na gode ƙwarai da gaske.
Ba komai ai.
Eh na gode. Allah shi ne mai iko.
Yawwa to. Sai kuma maganar gida Alhaji.
A maganar gida Hajiya ai gidan namu ne ɗan kuzazari ne kin ga yanzu ne ko?
Eh.
Eh.
Allah sarki.
Eh.
Saboda ka san bana son zama a nan gidan nawa.
To.
Saboda mutane. Kar a ringa cewa ko Alhaji ko bai sake ni ba.
Eh haka ne kuma.
Kaga idan na fita na bar gidan shine tabbacin mutane su shaida na rabu da Alhaji.
Eh. Eh kuma to shikenan.
Na yi wani auren. Yawwa gwara in je gidan naka kawai mu zauna.
To.
Ko kana ganin da matsala?
A'a ba wata matsala.
To shikenan.
Ba wata matsala duk da dai ba sai an sake shafe ba. Abu ne za a yi cikin sati shikenan.
A'a ba. To ba matsala to ina ganin hakan za a yi.
Ba wani abu. Eh. Eh na gode, na gode Hajiya, na gode Hajiya. Ikon Allah.
Eh kuma zan daɗa maka wata 500 ɗin.
Ye?
Eh ka je ka ɗan yi ɗan shirye-shirye haka.
Eh?
Ka ɗan yi ɗan gyare-gyare dai haka Alhaji.
Allah shi ne mai iko. Yau kaga namiji ake wa lefe. Iko Allah. Eh. To na gode. Allah saka da alheri.
Yau ga Alhaji.
Ai ni ne da godiya.
Ba matsala Alhaji, ba komai.
A Allah yau ka Allah ƙara girma.
Ba komai Alhaji. Amin amin, ka gaida gida.
Wai.
Yawwa. Tanimu. Tanimu.
Hajiya.
Tanimu. Ya na ganka haka?
Ya ba za ki ganni haka ba Hajiya.
To.
Hajiya, da ni na rasa kan wannan abu. Na dawo tsakar dare na dinga dukan ƙofar nan, na dake ta ya fi sau 50. Amma kirikiri Hajiya aka ki buɗewa. Kuma na san kin ji wallahi. Kuma kin Allah kin sani cewa haka na kori Furera, ban karɓi daga gidan nan ko safai kullun nan ban karɓa ba.
To ina buɗe maka me za ka yi min?
Hajiya.
A'a.
Mijinki ne bane.
Aha.
Ba nake an ɗaura an shafa addu'a. To ya zaki ce me zaki mun?
To ba kuɗi na biya ka ba?
Kuɗi kika bani. To amma ai akwai aure ya gida.
To ba kwana 7 muka da kai ba? A'a. Ka dai tsaya dai iya matsayinka.
Kamar yaya Hajiya?
Yi to ai saka tsaya iya aikin ka da kai. Aikin da na saka.
To ai shine na ka. Aure fa ba abun wasa ba ne Hajiya.
Ni ko na san haka.
To kuma ke ce magana iya aikin da ya sani ƙofar nan an san ba ni da makullinta.
To ba kwana 7 muka da kai ba?
Eh.
Yau ko ba an yi kwana 1 ba?
Eh, saura kwana 6. Amma to kina nufin haka za a yi sauran kwanaki?
To da ina za ka yi? Ni zan fita.
Wai za ki fita da izinin wa?
A'a. Kamar ya da izinin wa?
Ni ne fa mijinki fa yanzu.
Ha.
Ya kamata a ce komai zaki sai da izinin na.
To ka tsaya iya aikin ka mana, ba kuɗi na biya ka ba? Biyan ka fa na yi.
Wannan abu wallahi an rufe ni. Ha! Haka aure ya riga ya ratsa, ya kamata a riƙa karɓar sharaɗi na. Ka gani da ɗakin Burera wai sai a bakin ƙofa na kwana. Ai, kaga sakayya da wuri wallahi Allah ya saka wa Burera. Wai waye ne? Ah. Ya aka yi, Sambo?
Wanta ne.
Na'am.
Ya gidan?
Ya garin? Ya kuma al'amura?
Ga su nan dai. Haba man Tanimu, ya za ka yi min haka?
Me aka yi?
Kai fa na gaya ma fa na ce yarinyar nan da za ka samo mu. Kamula nutsatsiya, 'yar babban gida, 'yar manyan mutane. Ba za ka ɗauko 'yar ƙananun mutane?
Kaga, Sabutu, ba fa na son raina hankali, ba na son ɗiban albarka. Ha! Na ga abin nan aiki na yi dalilin aure. Sai da na yi wa gyatuminka magana, iyayenka, na haɗa su da gyatumanta, aka gama magana. To kuma ni yanzu mai nawa a ciki?
Da naka a ciki mana. Waye mun hanyarta, waye mun sila aurenta?
To yanzu ni sai in je mu zauna da kai ko? Amma in ba haka ba, in ba haka ba, in ba ka rainin hankali, ka rainin azawali ba, Sabutu.
Kawai dai a
Ni ka ba sadaki? Ta nake iyayenta aka bawa. Aka ce in bincike, na bincika, na ga ce musu ubanka yana faskare. Ko ba haka ba? Na yi musu bayani. A'a, babanka yana wanzami, ubanta yana faskare. Ba shi kenan an ji sana'a kowa ba? Babu mugun hali a nasabar ku. Amma aka zo iya bincike na kenan. Bayan wannan me zan yi? A goshi aka rubuta cewa tana da mutunci?
Amma me amfanin binciken naka? Me amfanin kuɗin da na biya fa ne fa?
Haka Shikenan ka biya ni, yanzu ka samu karfa kuma shikenan ni na jawo.
To.
Kaga Sabutu, ka fita daga idona. Billahi lazi ka fita daga ni, duk a binciken da na yi ba a gaya min ka fara shaye-shaye ba.
To me nake sha?
Ina shan wani abu ne? Ba wani abu nake sha. Kurkura ne kuma kowa sa kurkura maganin basir.
Okay. To dan me zaka ce kana shan akurkura? Ni na san kana shan akurkura ma a aura maka.
To a kurkura ba magani ba ne ba ma?
Bai fi giya illa ba. Ƙarya kake. Mahaukacin banza.
A wajen ka ba.
In za ka je ka nemi mafita, ka nemi mafita.
Yawwa. Bismillah yallaɓai.
Aha. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yalla bai barka dai.
Yawa barka dai.
Gashi nan yallaɓai.
Shi ne wannan lafiya ƙalau. Ah, da Allah kai ne Malam Tanimu mai dalilin aure?
Eh, ni ne, ni ne.
Ok, to masha Allah. Ka san wannan?
Wai wannan?
Eh, shi.
Eh, na shaida shi.
To shi ne ya ƙara ka a station ɗinmu, saboda haka za ka wuce mu je.
To. Ranka daɗe, ya ƙara ta akan me kuwa?
Kan haƙƙina mana, haƙƙina da ka cinye.
Haƙƙi? A ni ba ka da wani haƙƙi a guri.
A'a kaga, ku bar maganan nan a nan. Saboda haka za ka wuce mu je station, in muka je za ka ji komai.
Yallaɓai. Ni fa ina da sana'a. Ba bige-bige nake yi. Ko ba haka ba ne? Shi kuma wannan ya zo a kan sana'a ta ya ban aiki kuma na yi masa. Yawwa.
Ka min me? Ka cuce ni dai.
A'a, wannan maganan na ce ku bar ta a nan. Ku daina. Ka adana kalamanka, in muka je can sai ka warware komai. Shine saboda haka a'a zai je, saboda haka tashi mu je.
Yallaɓai, in ba zai je ba a ɗauke shi kawai.
Duk abin da ka sani kawai mu je ka a rubuta.
Can ofishin ko?
Yauwa eh.
To, mu je ranka ya daɗe.
Yauwa. Mu je.
Ai ni ma ina da abin ƙararsa.
To bismillah mu je, mu je, mu je.
Eh, mu je, mu je. To sai an sa ni gaba?
A mu je, mu je, mu je.
Gaddama ma ɗaukar ka zai wallahi. Bar ganin shi a haka.
Na'am. Eh, a'a daman bana ciki amma na fito yanzu ƙofar ɗaki. Eh. Haba Alhaji. Eh, kai haƙurin kwana 6 ma Alhaji? Balantana kwana ɗaya? Saura kwana ɗaya fa Alhaji fa. Haba Alhaji, kai haƙuri mana. Me kake ci na baka na zuba? Eh? To shikenan. To.
Hajiya. Hajiya, wannan wani irin wulakanci ne. Ya za a yi kina gidan aurenki kuma kina waya da wani gaddi? Eh, Hajiya. Hajiya, an mun adalci kenan? Idan ni an ce ni ba wata tsiya ba ne, an karya doka ta, to wannan kuma an shiga hurumin Allah. Aure ya fi aure ne? Kina gidanki za ki riƙa yin waya da wani gaddi? Ni fa gaskiyar magana shine fa wannan abun ni fa ina ye wannan cin mutunci da yawa yake. To billahi lazi ni fa nakan iya sarmadan billahi in zama ɗan ƙunan baƙin wake yasin. Ni za a yi wa wannan rashin mutunci? Kina gidanki amma kina waya da wani gaddi? Ina magana ma kika wuce ciki ko? Tab ɗijan. Ai wallahi zan yi ƙunar baƙin wake kwanan nan. Ba yanda za a yi min biyu biyu. In kori furera sannan kuma a ƙare min wannan wulakanci.
A Tanimu,
Alhaji.
Abin da yasa na kira ka, ina so in fara maka tambaya tukunna a karon farko. Shin wai kuɗin da na ce a baka, wai an baka su ne ko ku a'a an maka ƙwange ko ba a baka ba baki ɗaya? Kuma nawa aka baka?
An ban.
Nawa aka baka?
Miliyan.
Miliyan 1 zuwa. Kai yanzu tsakaninka da Allah, rabon da a rayuwarka ka kalli miliyan 1 tsirara a hanya ma ta wuce. Kai kanka ka manta. Amma ɗauki kuɗi na zunzurutu har miliyan 1 in baka saboda ga abin da nake da buƙata, kuma har yanzu yau kwana 10 ka ƙi ka saka wurin mata?
To Alhaji, ina ganin fa an samu akasi. Ba a gaya ma ina da sana'a ba?
Yau sana'a kaɗin banza, in kana da sana'a ka karɓo miliyan 1? Me ranar sana'a ka tunda ka karɓo min kuɗi? Ya haka?
Alhaji, aure yana da cikin abin da ba a yin sa da wasa. Ni na auri matan nan farin magana ta gaskiya, babu yanda za a ce tun da na aure ta matan nan sai dai ta rufe min ƙofa. Kawai wai kuma Wai saboda wulakanci sai dai in kwana a ƙarshen taga. Kwana 7, yau muna kwana na 10, haka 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 abin nan.
Kai tuni ba kai mahauka mana. Ga nufin ka dama kenan kawai zuwa kai ruf ka riƙa ribe mun ƙofa da mata. Ai ba abin da ya kaka kenan ba. Ai buƙata ta kawai dan riƙe min nan yawa lokacin buƙata ya miƙo min kayana. Ya kuma shike ruf kawai ni matata sai ka riƙa shiga sai ta ku shiga ɗaki ɗaya.
Alhaji, matarka matata dai.
Kamar ya matarka?
To. Yanzu ba aurenka a kanta.
Ya daga ka ɗan riƙe abu. Me yasa kuke haka ne? Ya haka?
Ni dai na ga alamun Alhaji ba a je Islamiyya ba. Da an je Islamiyya ai dole a gane hatta tanki hazaujan gairahu. Ko ba haka ba ne?
Kai ba fa za fa ku rufe ƙofa har abada ba ɗan iskan da ya tsere min ƙofa da mata ba abin da muka zo kenan ba. Idan kai kayi taurin kai akwai hukuma, ina da uwar kuɗi na ƙuguna za ka ga abin da zai biyo baya. Sai na ɗaure ka har igiya sai ta yi rara in har ba ka saka mata ta ba a lokacin da ke da buƙata.
Alhaji, magana hukuma kake ko?
Eh.
To billahi allazi babu wata hukuma a duniya da za ta iya raba aure in ba a rufe ƙofa ba. Kadan ba sai an rufe ƙofa ba ni ban sake in faɗin tafi a ƙasa.
Idan ka isa ka rufe ƙofa da mata ta shege nake ba ka isa ba. Ba za a yi wannan aiki aika aikan ba.
Sai in ga yadda za a raba auren.
Ai ba a gaya maka da ba mi da kai sharaɗi sai an kurbi an rufe maka ƙofa ba.
To ai ni daman bai mai ciniki da kai ba. A yanzu ma da na zo nan gurin ka alfarma na zo.
Da ita kuka ko?
Kuma matan nan sai ta riƙa waya da wani ƙato tana gidana.
Kamar ya da ka san tana waya ni ne ƙaton? Da kuɗi na? A Yushau, a cikin tashin hankali nake. Abin da yasa ga dole sai na gaya maganar nan ne ina gudun kada jini na ya hau sama ya zo bindiga in fashe a banza a wofi. Wai an nemo mutum da rashin mutunci rabi rabi aka daidaita da shi miliyan 1 na shura masa ya lashe. Wai amma da rashin mutunci bawan Allah nan ya ƙi ya sake ta babur. Yau magana ake fa yau kwana 10 kuma ka riga ka san na riga na sai tikiti yanzu so nake zan bar ƙasar nan hankali na ki kwanciya yau fa kwanan ta ma biyu da barin gidan amma saboda rashin mutunci mara mutunci a shi mutum na ɗaya iska ne ba sani ba ya ƙi sake ta. Ta magana wai sai ce wani wai shi mai rufe ƙofa ba to a gidan uban wasu ya za a rufe min ƙofa da mata eh haka ake yi.
To ai dama kai wai kai dama duk tunaninka duk da kake wani tunani za ka yi mai wayo ne a ɗaura aure kawai a shafa fatiya shikenan ya sake ta a nan take. Ai ma'anar auren kenan sai an rufe ƙofa.
Ai kuya haka ne ya kowa da an magana ruf sai ce sai an rufe ƙofa sai an rufe ƙofa duk sanda mutum ya zo da buƙata malaman nan wai duk sai su haɗa kai kawai sai a haɗa maka rubdugu kowa sai ce maka wani sai an rufe ƙofa don me za a rufe min ƙofa da mata.
To dama na gaya maka fa duk malamin da ya kai wa wannan fatawar taka ya goyi da bayan ka to wallahi ba malamin Allah ba ne. Shi ma saban Allah yake so ya goya maka baya saboda zai karɓi abin hannunka. Shi ne kawai magana ta gaskiya.
Yushau, wannan mutumin da kake ganin sa mutunci gare shi ba yanzu in na bashi dama ɗaya ka rufe ƙofar nan to ba sai fa abin da ta yi fa ni fa na san dalili na fa da ni sa fa ni fa na yadda fa isa nake son a samu wanda zai haƙura ba sai a rufe bai zaman sa a waje ya fara takarda shikenan ni na ce ko nawa ne zan biya amma kan me shi da dama take an nasa don wulaƙanci da yana min yana ta risinawa yana ta abubuwa yana ta ladabi a waya amma yanzu gashi iri-iri ke kallon kwa idanuwa na duk barazanar duniya ne masa na fuskanci mutumin nan a turje ike.
To dama mana ba matarsa bace ba?
Ha, wani irin matar tsoyi?
A yanzu matarsa ce tunda kai ka saki. Dan haka tunda ka ce tafiya za ka yi, ni ina da ƴan wata uzurruka ne ma ka gane ko yawwa akwai wata sabuwar bazawara da na yi.
Ni mu gama da wannan uzurin na tukunna.
Yawwa.
Magana baraka ake yanzu ba magana.
Na ji ma kamar ita ce take min.
Ka tsaya mu ƙarasa maganar nan ka kai magana da za ka yi.
Salamu alaikum lantana. Ya gajiya?
Yushau, Yushau, ina magana baraka kana magana lantana.
To alhamdulillah.
Kun ɗin iska ya ce a rufe ƙofa a kan me? Rufe a rufe min ƙofa? Ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta yi kyau na yau miki sayayya riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Peace Classes.
Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.